Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 19 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Suna isa gidan bikin bakin Inna ya murus sai 'yan idanuwa ganin gida ne ba na wasa ba. Ni kuwa na ce dama Umma ce za ta yarda 'yarta ta auri mai rufin asiri kawai. Inna ta fito cikin motar tana cewa fito da ƙafarki ta dama insha Allah gidan zamani. Ina yi bari na bari aure kuma da kike gani dan zaman haƙuri ne. Duk shi muka yi muka kawo yanzu da rai da lafiya. Allah ya miki albarka ya sa gidanki ne ke kaɗai. Dan na zauna da kishiyoyi ban ji da daɗi ba, kishiya masifa ce. Wani kallo Mujahid ya dinga mata, Inna na washe haƙora tana ƙara kallon ƙaton gidan ta ce, To kai Mujahid baka da abin da zaka ce mata, ka tsaya wani sandandan kana kallon mu. Wannan ai ya ma fi gidanka girma. Ya ce ke ce baki mata nasihar tun a gida ba, amma ni na yi tun a can. Kuka kawai siya mata ki. Inna ta haɗe rai ta ce ji shashanci don Allah, to ki buɗe ido ki ga gidan mana, idan ba sai kin daina shegen kukan nan ba. Mujahid ya ƙarasa kusa da ita yana kallon ta ya ce, Muna miki fatan zaman lafiya a gidan mijinki. Gungume shi tai tana kuka shi ko ya dinga kallon Iman. Ta ja can gefe tana ɓaɓɓaka dariya har da riƙe ciki. Ganin kallon da yake mata ta shige cikin gidan da sauri bata kuma fasa dariyar ba. Cike da damuwa Inna ta ce, Ni dai wallahi wannan ‘ya ta bukar gani nake kamar ciwo-ciwonta ya shafi kwakwalwarta fa. To banda haka ta ya za a kawo ‘yar uwarki ɗakinta tana kuka ke baki bata haƙuri ba kina dariyar mugunta. To Allah dai ya kai mu naki ki ga iskanci. Tana faɗin haka ta janye Siyama ta ce mu shiga ciki ki kukan a tsanake kin ji kalle kai kuma Mujahid bayan isha ka zo ka ɗauke mu. Idan kuma ya kama a nan zan kwana to shi kenan. Daga haka suka wuce ciki shi kuma ya fita a compound ɗin. Da motarsa yana girgiza kai. Bayan magariba da rashin arziki Inna ta sallami duk ƙawayen Umma ‘yan kawo amarya. Anti da Ammi dama ba su daɗe ba suka bar gidan. Sai Inna ta yi bakin ƙofa rai ɓace tana cewa wannan ai ba yi ba ne, sai ka ce ba ku da mazaje ba ku da mafaɗa. Amarya dai ga ta an ta lafiya har ta haƙura ta daina kuka. To ai kuma sai kowa ya kama hanyar gidansa. Sai kuma wata shekarar idan ta haihu, amma duk wani jaɓe ba niyyar tafiya. A dai dinga jin tsoron Allah, ni ma nan da kuka gani ban tafi ba kakarta ce, ni na haifi ubanta Amadu. Bai ɓaci ba ko da cewa ne zan kwana, amma mutane ka rera kawai ku cika gidan yarinya, kun ƙi tafiya. Ko ita Ruƙayyar ce ta ce ku kwanta tare da su ba ni da labari, to ni dai ba ruwana. Wayanda suka fita iskanci suka yi kamar ba su ji ba abin da take cewa, wasu kuma haushi ya sa duk suka bar gidan a fusace Inna ta ce mata wasu katangala kawai rai ba sun zaune ma yarinya a gida, ni ban taɓa ganin haka ba tunda uwata ta haife ni. Ku bata daga ita sai ƙawayenta su ma a zo a sallame su su kama gabansu mana. Inna na kallon Iman da ke ƙoƙarin fita ta gefenta ta ce ke kuma ina zaki? Sanyi ya ƙare miki ki cuci ɗana ko da kashe kuɗi. Iman ta turo baki ta ce ina zuwa ni dai. Inna ta ce to kai ki nisa don Mujahid ya kusa zuwa yanzu. Ba ruwana in kwana su Ahmad su mun faɗa ko? Iman bata ce komai ba ta fita tana ganin motarsa ta gane.
Dan layin tamkar rana saboda hasken fitilu. Ta ƙarasa gun motar, ya buɗe ya fito yana kallon ta. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, Iman. Nan ne gidan sista ɗin naki?" Kai ta gyaɗa masa. Ya ce, "Masha Allah. Allah ya ba su zaman lafiya." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Amma dai ba na ganin ki kwana ba a nan da za ki kwana ba dai ko?" Ta zaro ta ce, "In kwana kuma?" Murmushi ya yi ya rungume hannu. Ya ce, "Shi ya sa na gani ai idan kika kwana ai za ki iya jin ba daɗi ko kuma za ki takurawa amarya da ango." Turo baki ta ta ce, "To ni dama ta ya zan kwana?" Yar dariya ya ce, "Gaskiya ne. Yaushe za ku koma gida?" Ta ce, "Muna jiran yaya ne. Zai maida ni, ni da Maimun da kakarmu." Ya ce, "O, yayanku kenan." Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Idan bai taho ba ni barin ajiye kuma na gida." Ta zaro ido ta ce, "Bayan ma yana hanya yanzu. Ai shi ya kawo mu." Ya ce, "To shi kenan." Bata kuma cewa komai ba, shi kam ya shiru yana kallon ta. A hankali ya ce, "Kin yi kyau fa." Ɗauke kai ta yi tana murmushi, shi dai bai fasa kallon ta ba. Murya can ciki ta ce, "Kai kuma baka sa glass ɗinka ba yau." Zaro ido ya ce, "Ya ɓata, sai dai ka siya mun, sai dai ki siya mun wani." Ta kalle shi ta ce, "Da gaske?" Yana murmushinsa mai kyau ya ce, "Eh." Sunkuyar da kanta ta ya ce, "Ko ba za ki siya mun ba?" Ta ɗan kalle shi ta ce, "Zan siya." Ya ce, "To yaushe zan zo na amsa?" Ta ce, "Idan na siya." Ya ce, "To gobe nake so. Ba zan iya zama ba tare da shi ba." Sauri ta ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kai tana murmushi ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin. Da yamma zan zo na amsa." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, kawai ka bar shi sai jibi." Shiru yana kallon bayan ta, can ya ce, "Wancan ne yayin naku?" Iman ta juya da sauri ta ga motar Mujahid ya yi fakin. Ta gyaɗa masa kai a hankali. Tun da Mujahid ya yi fakin daga ɗan nesa da su dama yake kallon su. Sadiq ya ce, "Tun da ya gan mu bari in je mu gaisa." Shiru ta da farko ganin yadda yake kallon ta, a hankali ta ce, "Dole ne gaisuwar?" Ya murmushi ya ce, "Ba ki son 'yan gidanku su san ni kenan ko?" Ɗan buɗe ido ta ta ce, "To ka je ku gaisa, ni zan shiga ciki in kira su Maimun." Ya ce, "Okay." Gate ta nufa tana sata kallon Mujahid da ya bi ta da kallo, gabanta na faɗuwa. Sadiq kuma ya nufe shi, sauke glass Mujahid ɗin ya yi ya buɗe mota ganin Sadiq. Ya fito yana kallon sa tare cikin ido. Sadiq ya masa sallama haɗe da miƙa masa hannu. Sai bayan 'yan kusan sakan 5 Mujahid ya miƙa masa nashi yana ɗan murmushi wanda iyakarsa leɓe, nan suka gaisa. Cikin cool voice ɗin Sadiq ya ce, "Sunana Dr. Abubakar Ahmad." Mujahid ya gyaɗa masa kai kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Muhammad Ahmad." Ya ce, "Masha Allah, na yi murna da muka haɗu." Mujahid ya ce, "Same to you." Sadiq ya ce, "Zan koma, sai da safe." Mujahid ya ce, "Ok. Kun yi sallama ne?" Sadiq ya ce, "Eh." Daga haka ya nufi motarsa ya shiga ya wuce. Inna ba ta fito falon Siyama ba sai da ta kaɗa kan sauran mutanen da ke falon har Mujahid ya gaji da jira cikin mota. Inna ta fito gate tare da Maimun da Iman, ta shiga bayan mota tana cewa, "Mujahid, kaga gantalallu, kila da so suka yi su kwana a gidan, dan ban musu jan ido ba da ba za su tafi ba. Ni dai ba ruwana." Maimun ta buɗe front seat ta shiga, Iman ta shiga baya gun Inna. Mujahid dai bai kula ta ba, ya yi reverse. Inna ta ce, "Ni bikin Iman da na Maimun ma gaskiya sai na zaɓi waɗanda za su raka su ɗaki. Iyaka kawai in zauna bayan mota ni da su, don ina fatan ya zamo rana ɗaya. Mujahid ya ja mu kai su ɗakunan su ya maida ni gida. Idan Allah ya yarda ba katuwar da za ta bi mu." Mujahid dai direbin yake har ya bar layin ya hau saman titi, lokaci ta madubi yana kallon Iman da ta ƙi yarda ta kalli gaban motar. Inna ta ce, "Kaga Mujahid, ƙawayen uwarka kamar mayu kuwa. Wallahi da ƙyar na kora su, duk sun ban wahala. Ita ina ta samo su haka?"
Wasu lafta-laftan mata ba kyan gani kamar aladu. Kai Rukayya dai shahararriyar mahaukaciya ce wallahi. Taka birki Mujahid ya yi bayan ya tabbata babu motar da ke bayan shi, ya gangara gefen titi. Inna ta saki salati ta ce, "Lafiya Mujahid, me ya samu motar?" Ya buɗe motar ya fita, ya buɗe side ɗinta yana kallon ta ya ce, "Ita uwar tawa ce mahaukaciya?" Inna ta buɗe baki tana kallon sa, sai kuma ta kalli Iman ta ce, "Ga reshen bishiya can, sauka ki karyo min ki kawo mashi." Iman ta haɗe kai da ƙafarta tana dariya ƙasa-ƙasa. A fusace Inna ta ƙunduma masa zagi ta ce, "Na ce mata mahaukaciyar sharri na mata. Da da hankalinta ina za ta samu waɗannan gunduma-gunduman matan da ta ajiye a matsayin ƙawaye, wasunsu idan suka zaune kanta shegiya nake. Idan ba ta suma ba bayan sun latse ta." Ya ce, "Ku saukar min a mota, ku samu wanda zai kai ku gida jiya." Kamar jira Inna take ta sauka da sauri tana kallon Iman ta ce, "Inda kin san motar ba ta Bukar ba ce, ki sauko ki bar masa tsiyar shi." Iman ta haɗe rai ta ce, "Inna bai ciyar da mu ba fa." Irin kallon da Mujahid ya mata ya sa ta sauka da sauri dan ya daɗe bai mata irin kallon ba. Inna ta kalli Maimun ta ce, "Ke kuma idan ba ta Amina ba ce motar sai ki sauko ke ma." Maimun ta buɗe faransi ta sako. Inna ta fara matsar kwalla ta ce, "Ku sama min a daidaita sahu." Ko kallon ta Mujahid bai yi ba, ya rufe bayan motar ya shige motar sai ya ƙara gaba. Inna ta bi motar da kallo ta ce, "Allah dai ya isa, kuma sai Amadu ya min iyaka da Mujahid yau. Ni zai tozarta ya wulaƙanta a bakin titi a kan Rukayya." Iman ta tsayar da daidaita ta faɗa masa inda zai kai su. Mai daidaita ya ce ba can zai yi ba. Bai gama rufe baki ba Inna ta shige a daidaitan ta zauna. Iman da Maimun suka saki baki suna kallonta. Mai Nafif ɗin ya juya yana kallonta ya ce, "Baba na ce ba can ne ba." A fusace ta ce, "Dalla can mu je ɗan nan. Ko ba ka ganin dare yayi ne za ka ce mun ba can kai ba? Jika na ne fa. Ya watsar da mu a titi yanzu nan ya yi wucewarsa daga na yi ma ƙatuwar uwarsa gyara. Banda haka yaushe za ka ganni a bakin titi a tsaye? Da gata na motocin 'ya'yana sun fi biyar. Wallahi ko da yake in mun je gidan ma za ka gane abin da nake nufi. Ko kai so kake in yi ta tsayuwa kamar 'yar iska a bakin titi?" Shiru ya bai ce komai ba. Inna ta kalli su Iman suna ta kallonsa ta ce, "Yaro, idan ba za su shiga ba jani ni kaɗai ka kai ni gida, su kuma Allah ya kawo musu mafita. Muje ni dai." Murmushi mai Nafef ɗin ya yi. Iman ta turo baki ta shiga, Maimun ma ta shiga. Inna ta ce, "Ato, da kun tsaya jiran ɗan sahun da zai kai ku ku kwana a wajen." Suna isa gida dama Inna ta sauka, Nafef ɗin ta nufi gate tana gyara yafin mayafinta. Maimun ta kalli Iman da ke dariya ta ja tsaki ta buɗe jakarta ta fiddo da 1,000 ta bashi. Ya ba ta canji ta shige ciki. Can suka ga Inna har ta shige falon su Maimun. Iman ta nufi fat ɗin su Maimun ta bi bayan Inna. Babu kowa a falon Abba kan yasa Inna ta dawo min falo. Tana kallon mutanen da ke da ta wuce ta farko ta ce, "Amadu baya nan ne?" Daga kicin anti ta leko ta ce, "Bai shigo ba Inna. Kun da lafiya?" Inna bata tanka ba ta fice a falon. Bata tsaya ko ina ba sai fat ɗin su Iman. Ba kowa a falon sai kamshi da ke tashi. Cikin ɗaga murya Inna ta ci ta yi sallama. Iman ta buɗe ƙofar bedroom ɗinta tana leƙowa. Inna ta ce, "Ina Bukar ɗin?" Dadi ya fito ɗaki ya ce, "Har kun dawo Inna?" Ƙarasawa cikin falon ta yi da takalmanta bata cire ba ta zauna saman kujera tana share guntun hawayen idonta. Ami dama na jin irin sallamar da Inna ta yi ta san ba lafiya, don haka bata fito ba. Duk zatanta ƙaran Iman ta kawo. Iman da ta cire kayanta ta sa hijab kawai ta fito da sauri. Dadi na kallon Inna a hankali ya ce, "In ce dai ko lafiya?" Inna a fusace ta ce, "Ina fa lafiya Bukar. Shegen ɗanku ya watsar da ni tsakiyar titi a gefen jeji. Ya yi wucewarsa daga na yi ya gyara." Shiru Daɗi yana kallonta da mamaki ta fashe da kuka ta ce, Gaskiya Bukar, idan ba a bi min haƙƙina ba yau, duk a station za mu kwana. Wallahi police station zan kai shi, gwara in kai ƙararsa can a bi min haƙƙina da girmana da matsayina da martabata. Mujahid zai juye ni tsakiyar titi ya yi wucewarsa. Ai wannan babbar magana ce. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Subhanallah, me ke damun Mujahid haka?" Inna ta tsaida da kukanta da take ta ce, "To ai ba ni za ka yi matambayar ba. Waya za ka ɗauka yanzu ka kira shi, kada ma ka nuna masa ina nan. Kawai ce masa za ka yi ya zo, za ka aike shi yanzun nan. Daga nan sai ka ji me ke damun shi, ko wiwi ya fara sha ba mu sani ba." Dadi ya ƙara sauke ajiyar zuciya. Inna ta ce, "Sai wani sauke ajiyar zuciya kake Bukar, ko tsoronsa kake ne?" In yi ta kaina. Yar dariya kawai Daɗi ya ɗau wayarsa. Inna ta zuke fuska ta ce, "Wallahi yadda ya min tijara a kan uwarsa, kai ma haka za ka masa tijara a kan taka uwar. Kuma idan baka ce masa aikinsa za ka yi ba, wallahi ba zai zo nan ba. Kuma za mu kwasa mu tafi police station ne bayan haka." Dadi dai bai ce komai ba, ya dialing ɗin lambar Mujahid, ba a ɗau lokaci ba yana ringing ya ɗaga. Dadi ya ce, "Muhammad, kana kusa ne?" Daga ɗaya ɓangaren Mujahid ya ce, "Eh Abba." Dadi ya ce, "To ka zo falo na yanzun nan." Mujahid ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "To Abba." Dadi ya ce, "Kar ka ajiye ni ina jira. Na ji ka yi shiru, ko baka kusa ne?" Ya ce, "Ina nan." Dadi ya ce, "To ina zaune ina jiran ka yanzu." Mujahid ya ce, "To." Daga haka Dadi ya katse wayar. Inna ta ce, "Kai za ka kwana a ciki wallahi idan yaron nan bai zo ba, Bukar." Dadi dai bai ce komai ba. Mujahid ba dan yanda yake jin kunyar Dadi ba, da ba zai je ba dan ya san sarai Inna na can. Kuma da abbansa ne ma ya kira shi ba lallai ya je ba. Jalabiyarsa kawai ya zura ya fita ɗakin shi. Banda girgiza ƙafa babu abin da Inna take. Da sallama ya shiga falon ba tare da ya kalli Dadi ba ko ita ba, ya tafi ya zauna ƙasa lallausan kafet ɗin falon ya ce, "Barka da dare, Abba." Dadi ya ce, "Me ya faru tsakanin kai da kakarka yanzu?" Mujahid ya ɗaga kai yana kallon ta, ya ga yadda ta wani tsuke fuska tana kallon shi, ya mai da kansa ƙasa. Inna na nuna Iman da ke kwance kan kujera tana kallon su ta ce, "Idan sharri na masa, ga ‘yarka kwance kusa da kai, ka tambaye ta ka ji ko ba tsakiyar titi ya juye mu ba." Dadi ya juya ya kalli Iman a fusace. Inna ta ce, "Ke tashi zaune ki bashi labarin abin da ya faru. Ba tsakiyar titi Mujahid ya sauke mu ba, na ga kamar tantama Bukar yake." Iman ta miƙe zaune ta ce, "A'a, ba tsakiyar titi ba ne Inna, gefen hanya ne." Rai ɓace Inna ta ce, "Amma wannan an yi shegiyar ya. Dama akwai bambanci tsakanin gefen titi da tsakar titi, ke dai munafuka ce wallahi." Iman ta harare ta ta gefen ido tana turo baki. Ta koma ta kwanta. Inna ta ce, "Wallahi Bukar gefen hanya ya watsi da mu. Kuma kafin ya sauke ni, don Allah me ya ce min, Iman?" Da sauri Iman ta ɗaga hannu ta ce, "A'a, ba ruwana, ni ma ban sani ba." Buɗe baki Inna ta yi tana kallon ta. Dadi ya ce, "Yanzu dai ki tashi ki tafi ki bar ni da shi, Inna." Inna ta ce, "In tashi in tafi ka ba shi haƙuri shi ma ya tafi ko?" Tana faɗin haka ta miƙe ta ce, "Tun farko ma ban san me ya kawo ni gun Bukar ba. Duk inda ubansa ya tafi ai ya ci a ci ya dawo yanzu." Daga haka ta fice falon fuska a ɗaure. Dadi ya haɗe rai yana kallon Mujahid ya ce, "Saboda baka da kirki za ka ajiye su bakin hanya, Muhammad." Mujahid ya kasa da kai bai ce komai ba. Dadi ya ce, "Yanzu ka kyauta kenan. Idan hajiyarka ce komin abin da ta maka za ka mata haka?" Ya ce, "Ka yi haƙuri Abba." Dadi ya ce, "Haba Muhammad, ko da yaushe kana sa ina jin kunya, ba haka na san ka ba, yaushe ka zama haka? Mahaifiya ce fa a wajenmu, ko ma me halinta ai bai kamata mu canja ta ba." Mujahid bai iya cewa komai ba. Dadi ya ce, "Ka tashi ka bi ta ka ba ta haƙuri yanzu." Ya ce, "To a yi haƙuri Abba." Dadi ya kalli Iman ya ce, "Ke kuma ina taimaki gargaɗi. Ba ya fa ƙirga ki daina faɗa mata magana duk yadda kika so, amma ba ki ji ko? Zan fara saɓa miki nan ba da daɗewa ba idan ba za ki canja wannan banzar ɗabi'ar taki ba. Mahaifiyar tawa kike wa magana a haka ko?"
Miƙewa zaune ta yi kamar za ta yi kuka. Mujahid ya tashi ya ce, "Zan je in same ta yanzu, Abba." Daga haka ya fita falon. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.